Yau za mu yi karatu ne akan kalmomi na Turanci na present tense da kuma kalmomi na Turanci na past tense. Misali, muna da word kamar guda biyar a nan wannan allo ɗin. Wannan kalma shine is. Idan kalma ta is yana nuna present tense ne. Present tense shine abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa, ma'ana abin da yake gudana yanzu. Idan ana amfani da wannan kalma na is akan yanzu ne, to wannan kalma idan abin ya riga da ya wuce, da a sa mishi was. Was. Is yanzu, was abin da ya wuce. Sai kuma wannan kalma ta sing, ma'ana yin waƙa. To wannan kalma sing shine yin waƙa, ma'ana abin da zai faru yanzu kenan. To idan wannan abin ya riga da ya wuce, sai a ce sang. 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 Are we together? So this word is write. Write, like you write something. If this word is present tense, then wrote is the past tense. Idan wannan kalma write shine yin rubutu yanzu, wrote shine abin da ya riga da ya wuce. Speak shine yin magana. Speak, kamar ka ce wani abu. Idan kana so ka yi amfani da wannan kalman kuma kana so ka nuna akan cewa abin ya riga da ya faru, sai ya zamto spoke. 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 Go. Go shine kana ce mutum ya tafi, ya tafi. To idan ya riga da ya tafi ko kuma ka riga da ka tafi, kana so ka ba da labari, ai na tafi, ba za ka ce I go ba, sai ka ce went. Went. Wannan shine zauren mu koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.